Hukumar tsaftace muhalli ta jihar Katsina, SEPA, ta ci gaba da kwashe shara a wasu unguwanni da ke cikin garin Katsina. A ranar Talata 28 ga watan 11 shekara ta 2023, shugaban hukumar Alhaji Kabir Usman Amoga ya jagoranci ma'aikatan hukumar domin ci gaba da kwashe sharar. Unguwannin da aka kwashe sharar sun haɗa da Sabon Layi, Roundabout na Ladan Wafa, Ɗaki Tara, Tsohuwar Kasuwa, Farin Masallaci, Fagaj Kwatas, Kwabran Ɗorawa, Ƙofar Marusa, Gidan Tati, Sabon Unguwa Firamare da dai sauransu. Shugaban ƙungiyar jami'an kula da tsaftar muhalli ta ƙasa reshen jihar Katsina, Kabir Ahmad, ya gode ma hukumar bisa wannan aiki.
Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan aiki da ake yi. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Kusan dama yana daga cikin alƙawulla da shi mai girma gwamna ya yi a lokacin da yake gudanar da yaƙin neman zaɓe na cewa insha Allahu zai ba sashen kula da tsaftar muhalli muhimmanci na gaske. To kuma ga dukkan alamu, ba wai nan cikin garin Katsina ba, dukkan manya-manyan ƙananan hukumomin da suke cikin jihar Katsina ana gani ana aiwatar da wannan aiki, wanda dukkan shi kawar da wannan aikin ba ƙaramin amfani ba ne kuma ba ƙaramin taimako ba ne ga talakan na Katsina State. Duba da cewa shara in ta yawa, ita za ta sa cututtuka su tashi daga inda shara take su koma cikin gidaje. So idan ko har aka kwashe ta, an raba jama'a da ƙazanta kuma an kare su daga kamuwa daga wasu ƙananan cututtuka da za su iya zama illa gare su da 'ya'yansu baki ɗaya. So godiya ta musamman ga shugaban wannan ma'aikata, Alhaji Kabir Usman Amoga, wanda cikin ƙoƙarin shi ne da jajircewar shi yasa ake ta wannan abu. Duk wanda ya ga yadda ake wannan abubuwan, ba wai nan cikin garin Katsina ba, haka sauran irin Funtuwa mun gani an nuna a cikin talabijin da wanda aka yi a kwanakin baya, cewa a da ba haka wannan hukumar take aiki ba. Su kansu ma'aikatan sun shaida, duba da cewa an ba su damar su, an ba su 'yancin su, duk wanda ya kamata ya abin da ya kamata ya yi shi a lokacin da ya kamata. Hatta ku da kuke wannan aikin na jarida, ai da ba a shigo da ku cikin wannan ba. Kaga ko shigo da ku yanzu alama ce a nuna ma duniya cewa tun daga ma'aikatan da ma'aikatan da shi mai girma gwamna a shirye suke kan yadda za su kawar da duk wani abu da zai iya zama illa ga talakan Katsina State. So muna godiya ta musamman, Ubangiji Allah ya kara masu ƙwarin gwiwa da jajircewa akan wannan aiki na alheri.
Haka zalika, wasu daga cikin al'umma sun nuna godiyarsu bisa ƙoƙarin da hukumar take na ganin ta kwashe dukkan wata shara da ke cikin garin Katsina, sun kuma yi kira ga shugaban hukumar Alhaji Kabir Usman Amoga akan ya ƙara jajircewa bisa ƙoƙarin da yake yi kullum na ganin ya kawar da duk wata shara da ke lungu da saƙo na jihar Katsina. Ƙarshen rahoton kenan.